Masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Thalathuna Mubashiruna bil Janna, rubutawar dattijon malami Dr. Mustapha Murad, hafizahullah. Idan yan uwa ba mance ba, muna shafi na 67 ne, a nan muka kwana ko? Za mu tashi shafi na 67, wato a Zubairu ibn al-Awwam radiyallahu anhu. An ga wurin ko? Hawariyun Rasuli sallallahu alaihi wasallam a Zubairu ibn al-Awwam, mataimaki, dogari na manzan Allah. Ana ganewa? Dogari mai ba da kulawa ko mai ba da tsaro ga manzan Allah. Wa Zubairu fil janna, busharatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. A cikin busharori da annabi ya bayar, wata rana ya lissafa 'yan aljanna guda 10, ya lissafa da wa Zubairu ibn al-Awwam. Nakan yawan maimaita mana wannan kalma, idan ka ji ne ba haka nan ba. Ana ganewa? Idan ka bi za ka ga akwai aikin da ya yi, wato bi ma'ana akwai abin da ya zuba jari. Kar ka ga mutum yana karɓar riba ka yi ta mamaki ya aka yake karɓar riba, ka koma ka ga nawa ya zuba. An fahimta ko? Akwai kasuwancin da za ka zuba kuɗi, akwai wanda za ka zuba jininka, akwai wanda za ka zuba rayuwarka, ko da za ka zuba lokacinka, can gaba ka kwashe. Allah ka sa mu dace. Awwalu man salla saifan fi sabilillahi, farkon wanda ya zare takobi saboda Allah. An gane magana? Farkon wanda ya zare takobi don a yi yaƙi a kare addinin Allah. Bataluna fi hadhihi aljilsa, to dai bardanmu a wannan zama na yau shine Az-Zubairu ibn al-Awwam, farkon wanda ya zara takobi don kare addinin Allah. Aqama ala ahadin nabiyyi wa hadihi hawarihi wal aqwali bil fi'li ya'dilu. Na ce wannan sauri zan riƙa yi in wuce don yana iya ɗaukar mana lokaci. Wato ya tsaya akan alkawarin da ya ɗauka wa manzon Allah da karantarwarsa. Waye ya tsaya kan alkawarin annabi? Hawarihi, dogarin manzon Allah. To kuma wal aqwali bil fi'li ya'dilu. Ita magana a lokacin da aka gwama ta da aiki ne abin yake daidai. Ana ganewa? Idan kuka takaita a surutu kadai da magana, ba abin da za ku cimmawa a rayuwa. Ya tsaya akan karantarwar manzan Allah, ya tsaya akan shiryarwar manzan Allah. To dai wal aqwali bil fi'li ya'dil. In dai magana ce, to ba ta daidaita sai an hada ta da aiki. Aqama ala minhajihi wa tariqihi, ya tsaya akan tsarin manzan Allah, ya yi tsaye akan hanyar da annabi ya ɗora shi a kai. Yuwali waliyal haqqi wal haqqu a'dal, yana soyayya da wanda ya riƙe gaskiya, ita ko gaskiya ita ce mafi zama daidai. Ana gane wannan ko? Idan mutum ya tsaya kan gaskiya, Azubairu yana ƙaunar shi. Idan ya fanɗare wa gaskiya, za ka samu gidansa daban, na Azubairu daban. Wal haqqu a'dalu, ita ko gaskiya to dai ita ce kan daidai, sai dai ka dawo ka bi ta, amma ba radda gaskiya za ta bi ka. Huwa al-farisul mashhur wal batalu alladhi yasulu idza ma kana yawmun muhajjad. Shine bardan nan wanda ya shahara, ya gasa wa arna aya a hannu. Idan kana neman barde wanda ya shahara, idan kana neman jarumi wanda yake kai komo, yawmu muhajjalu, rana wadda ta mai rana da ta shahara.
Yanzu idan an ce Badar, waye bai san Badar ba? Aka ka ta shahara. To duk wata shahararriyar rana, fitacciyar rana, to shine bardan wannan rana, yana cikin waɗanda za a nuna in dai an samu yawmul muhajjal, rana fitatta wadda ta fita aka santa. To ko in an yi maganar rana, sai an yi magana a Zubairu. Ana gane magana ko? Eh, lahu min rasulillahi qurba qaribati, yana da kusanci da manzan Allah, da mahaifiyarsa da mahaifin manzan Allah uwa ɗaya uba ɗaya. Wa min nusratil Islami majadun mu'athilu, a wajen ba musulunci gudunmuwa, to yana da asali, yana da girma mai asali. Jama'a, muna gane wannan? Yadda ya dafa wa musulunci, haka magabatansa suka dafa wa musulunci. Eh, ya ba musulunci gudunmuwa, haka nan magabatansa sun ba musulunci gudunmuwa, bayan kasancewarsa ɗan uwan manzan Allah. Ashe ‘yan uwantaka, ni ɗan malam wane ne, aikin banza kenan. Ba ɗan malam wane ba, wani aiki kai wanda musulunci zai ɗaga ka? Jama'a, mahaifin Ibnu Taimiyya fa malami ne, mahaifinsa malami ne, alami, duniya ta san malami ne. Amma da Ibnu Taimiyya ya tashi ɗagawa, yanzu ana maganan mahaifin Ibnu Taimiyya ko ana maganan Ibnu Taimiyya? Duk wanda ya taso yana so ya kai daidai baban shi, ya tsaya inda baban shi ya tsaya, malam, baya da buri lafiyayye, yana da mataccen buri tun bai fara ba. So ake a wayi gari ka binne tarihin mahaifinka, yanzu kai ake magana don ka cancanta, ba don ka liƙe da mahaifinka ba. Jama'a, ko muna gane wannan? Ku lura, ko da malamai ne, to dai 'yan gado an fi samun gazawa a wurinsu. Ko a malinta ce wannan ya liƙe da kujerar baban shi, za ka samu bai da wani tasirin kirki. Amma wanda ya taso bai gaji wata kujera ba, ya makalkale wa ilimi har duniya ilimi ta ɗaga shi, to za ka gane lalle wanan wane ne. Idan kuka ce sai an yi misali, yanzu ka dubi irin Malam Ja'afar, ka dubi irin Malam Albani, wasu ma idan sun wuce, to da wuya a maimaita irinsu, sai dai 'yan dafe-dafe da 'yan kame-kame. Ana ganewa ai? Kuma ba wata kujera da suka makale mawa, kawai juhudi ne mutum ya tashi ya yi da gaske. Kuma wannan duniya tana ba da dama ga duk wanda ya dage a kowane fanni. Duk abin da kake so ka ɗaga a kan shi, likitanci ne, lauyanci ne, addini ne, da'awa ce, duk inda ka kama, in ka tsaya tsayin daka, to dai duniya za ta ɗaga abin da kake yi. To kaji, to shi a wajen taimakawa musulunci yana da girma mai asali, girma sananne. Fakam kurbatan zabba Zubairu bi saifihi anil Mustafa, wallahu yuti wa yujzilu. Kai ka je ka duba bakin ciki nawa Zubairu ya kore wa manzan Allah da takobinsa. Labari fa wannan yaron ya ji cewa an kashe annabi, labari ya ji cewa lallai arna sun kashe annabi. Ya ce in dai ya tabbata arna sun kashe annabi, to sai dai a wayi gari ba kowa a garin Makka. A lokacin da suke da rauni fa, a lokacin da su ne 'yan kaɗan, haka ya zare takobi yana zagayawa garin Makka. Gashi yaro ƙarami, amma yana shirye ya yi faɗa da manya da barade waɗanda suka yi suna a fagen yaƙi saboda kare Annabi Muhammad. To kaji ai mugun ciwon da ya kama mu, annabin ma ba mu sani ba. Yana daga cikin illa da arna suka yi mana, wato sun susuce matsayin annabi a zuciyarmu. Girman annabin ba a sani ba. Don haka za a wayi gari ana magana Annabi Muhammad, mutum yana ganin kamar fira ce ake. Malam, ka je ka duba tarihin Imamu Malik, Imamu Daril Hijira, Allah ya ji kansa. Idan ka zo gida ce fatawa ta kawo ka ko neman hadisin manzon Allah? Idan ka ce hadisin annabi ka zo koyo, sai ce to ka zauna ka jira. Sai ije gida yi wanka, ya ɗauko riga mafi kyawu ya sa, ya sa turare, ya ɗauko shimfiɗa. Kai da kanka yadda ka ga an mutunta maganar annabi, idan ma da kana hangen abin daga nesa, yanzu ka gane abin da ake magana. Annabi Muhammad, za a yi magana annabi kenan. Imamu Malik haka yake yi saboda ya ba da maganar annabi. Kai ka san wannan ba zai wa annabi ƙarya ba, ka san wannan ba za a ce annabi ya hana ba ya ƙi bari.
Kasan wannan ba za a ce Annabi ya ce a yi yaƙi ba, ba zai yiwu ba, saboda ya mutunta Annabi ta kowace ƙofa. To amma yanzu fa mutum za ka ga shi kan shi yana bol da littafin hadisi. To kaji yadda yake bol da shi, haka za ka ga duniya tana bol da shi a banza. Yadda bai daraja Annabi ba, to haka za ka kalli rayuwa, za ka ga wannan duniya tana wujijjiga shi, yana bauta mata, ita ko tana ba shi wahala, saboda ita ya runguma ya saki Annabi. Allah ya gyara zukatanmu. To dai wannan Zubairu ya korewa Annabi bakin ciki da ainihin takobinsa. Wallahu yuti wa yujzilu, shi ko Allah shi ke biyan kalada, kuma Allah shi ne yake yawaitawa ya ainihin bulbula wa mutum. Wannan aiki ne na Allah. Idza kashafat ko an sake harbu hashaha, idan yaƙi ya kaure, bari in ce mana haka, hashaha, shi sai ya ƙara rura ta. Zubairu idan aka tashi yaƙi, maimakon ya yi ƙoƙarin wutar yaƙin ta mutu, hashaha, sai ya rura ta bi abu yadda sibaƙin, da mafi kyawun rige-rige, ilal mauti, zuwa ga mutuwa. Idan yaƙi ya zo, bai cewa a bari, cewa yake lallai a je a yi shi. In dai za ka kawo shawarar yaƙi wajen Azubairu ɗan Awwam, to ba zai ce baka a bai yaƙin ba, sai dai ya ce ga yadda za a yi yaƙin ya yi. Idan yaƙi ya ainihin wato shine mafi kyakkyawan mai gaggawa zuwa ga mutuwa. To kaji wato yarkalu yana ainihin gaggawa. Wa yuhaddithu al-faris al-mashhur an nafsihi, yana ba mu labari akan kansa yake cewa wala yunbi'uka mithlu khabirin, ba mai baka labari irin wanda ya san abin da ya faru. Fa yaqulu, yana cewa ya bunai, yana gaya wa ɗansa, ya kai ɗana, ma min uduwin illa wa qad juriha ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babu wata gaba jikina face an ji min ciwo ina tare da Annabi. An gane magana? Na je taya Annabi faɗa. Na ji ku gane magana ba. Na je taya Annabi yaƙi. Yau a tambaye ka, duk duniya wa ya kai Annabi son zaman lafiya? Eh, akwai wanda ya kai Annabi son zaman lafiya? Akwai wanda ya kai Annabi kawo zaman lafiya? Amma sai da arna suka ƙura Annabi, sai da ya je yaƙi sama da yaƙi 20 da kansa, manyan yaƙoƙa, banda wanda ya tura a yi. Mai wanda yake gwada maka? Malam, arne sai da wuta. Ana ganewa ai? Sai da wuta. Eh, in ma za ka san abin da kake ciki ka sani, za ka gama nuku-nukunka, za ka gama munafuncinka, duk abin da za ka gama, sai ka dawo kan hanyar Manzon Allah. A ciza a hura. Ya ce wato babu wata gaba a jikina face sai da aka ji min ciwo a wannan gaba tare da Manzon Allah. Hattanta ha zalika ila farjihi, kai ciwon da aka ji min bai kare ba sai da ya kai ga al'aura. Hatta al'aurarsa ciwo ne da aka ji masa wurin yaƙi. Kun gane magana jama'a? Al'aura, ila wani yau ya taɓa jin haka, sai da al'amarin ya kai zuwa ga al'aurarsa. Ba fa neman kuɗi ya tafi ba. Muna ganewa? Ba neman kuɗi ya ce ba wajen kare Annabi. Shi ko Annabi mai yake karewa? Addinin Allah. Hattanta hazalika ila farjihi. Aslama Zubairu wa huwa Ibnu 16 sana. Zubairu dai ya musulunta yana ɗan shekara goma sha nawa? 16. Mafi yawa ku je ku duba tarihi jama'a, waɗanda suka yi wa musulunci amfani galiban shekara 15 ne zuwa 30, 35. An gane ai? Mu ko daidai lokacin neman kuɗi kenan. Eh, a lokacin muke shiryawa. Yana ɗan shekara 16. Wa udhiya fillahi kama udhiya almustadafuna min almu'minin. Shi ma dai an cutar da shi kamar yadda aka cutar da masu rauni cikin masu imani. Yadda kowa ya sha wuya, shi ma ya sha wuya. Wa kana azabuhu min launin jadidin. Sai dai irin azabar da Zubairu ya sha wata irin azaba ce ta daban. An gane magana? Kowa da irin mai jarabawa shi. Faqad kana ammuhu yu'alliquhu fi hasirin yudakhinu alaihi bin nar. Abinda baffansa yake masa, wato yana ɗaure shi a jikin me?
A jikin tabarma, irin tabarman nan ta me ake cewa, waccan da ya kafin ta roban nan ta zo, ta kaba, ta kaba. Idan ya ɗaure shi a ciki, sai a saki wuta, yana ciki yana shan hayaki. Ana ganewa? Ta malam mutum ko ka ce arne mugu ne malam, ka ji mugu. Haka yake masa, ya ɗaure shi a ciki, ya sake masa hayaki. Wa ya ƙulu lahu irji ila al-kufr, maza ka dawo kafirci. Fa ya ƙulu Zubair la akfuru abadan, ni ba zan kafirta ba, har abada ba zan kafirta ba, ba gudu ba ja da baya, ina nan akan musulunci, ina nan a bayan manzon Allah. Wa ba da islamihi, bayan ya musulunta, haka ne ko? In talaka Zubairu munafihan anil Islami. Haka dai Zubairu ya ci gaba yana ba musulunci kariya, hatta zafira bi laqabi awwali man salla saifa fi sabilillahi ta'ala. A wajen taimakon addini ba neman girma ya kai shi ba, amma nan ne ya samo laƙabin farkon wanda ya fara zara takobi saboda Allah. An gane magana? Wani abun ba kai kake neman shi ba, samun ka yake yi. Wani za ka ji ana ce masa baban marayu, ko? To shi ba shi ya ce a kira shi haka ba, gani aka yana kula da marayun, sai mutane su kira shi baban wa? Baban marayu. Ko ka ji an ce uwan marayu, ko ka ji an ce baya goya maraya. Ana gane wannan ai. Kai wani ma idan ya zan mutumin kirki sai ka ji ana ce mai amirul muminina. Ba shi ya ce haka ba, mutane suka ga ya dace su kira shi haka. Mun fahimci magana? Ba shi ya nema ba. Don haka laƙabi da yawa ba mutum yake neman laƙabi ba, mutane suke makala masa laƙabi. To kaji, idan aka samu an laƙa ma wani laƙabi mai kyau, ka gode wa Allah. Wani saboda yawan sallama sai ana ce mai assalamu alaikum, sunan shi kenan. Malam, ka je lahira sunanka assalamu alaikum. Malam, ka gode wa Allah, ka gode wa Allah. Wannan alama ce al'amura za su yi kyau. Ana ganewa ai? Yauwa, wannan kalma ita ce aka sanka da ita a nan duniya, so alama ce kai mutumin kirki ne. To kaji, so don haka Zubairu aiki ya yi tukuru. Idan mu ma muna so mu samu wata dama, tsayawa za mu yi mu yi aiki tukuru. Allah ka samu dace. Wa fi yawmi badarin, a ranar faɗan Badar, qatala bi anazatin kada ataha lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi faɗa da wata 'yar gajerar sanda wadda manzon Allah ya bashi wannan sanda da hannunsa. Ka kusa a ce annabi ya ba da abu da kansa, ya ɗauki wannan sanda ya bashi. Walam yuti annabi sallallahu alaihi wasallama li ghairihi takriman lahu. Babu wani mutum da annabi ya ɗau wannan sanda ya bashi sai a Zubairu, saboda girmama shi. Saboda girmama a Zubairu, annabi ya ɗauki wannan sanda ya bashi. A duk lokacin da ake maganan sahabban manzan Allah, ka mai da hankalinka wajen gano alaƙar su da annabi. Alaƙar su da wa? Da annabi. Duk abin da ka ga ba su yi wa annabi ba, ya fi ƙarfinsu ne. Muna gane wannan? Duk abin da ka ga sahabi bai wa annabi shi ba, na dukiya, na lokaci, na ƙarfinsa, na duk abin da zai yi, malam, abin ya fi ƙarfinsa ne. Amma kowane sahabi ƙoƙari yake yawa annabi wata bajinta wadda shi ma zai samu a wurin Allah. Jama'a, muna gane wannan? Kuma tabbas da dama sun dace, wasu kuma to kaga ai babu wani abin da ya bayyana cewa sun samu wani abu, amma da dama sun dace. To kaji, ka je ka bi wa'annan bayan Allah ɗaya bayan ɗaya, ka ga wane ne bai yi gudunmuwa ba, waye bai yi aiki ba. Kuma galiban tarihin sahabbai tsungula mana ake yi, ba ana ba mu duka ba ne, ana ɓantala mana ne, kamar ana cire wasu point, wasu gaɓoɓi, nukat na musamman, sai a gaya mana. Amma abin da suka yi ya wuce haka.
Allah ya kara musu yadda. Ya kulu Zubairu radiyallahu anhu, Zubairu Allah ya kara masa yadda, yake cewa laqitu yawma badarin Ubaidata ibn Sa'id ibn al-As. Na gamu da Ubaida dan Sa'id ibn al-As, wa huwa mudajjajun la yura minhu illa ainahu. Yana makare da makami, ko ina makami ne, ba abin da ake gani sai idanunsa. Ya sa irin abin nan na kare fuska, ya kare jikinsa, ko ina a rufe yake, ba abin da ake gani sai ƙwaya ido. Ana gane wannan? Wani bakin arne ne wanda yake ji da kuɗi, yana ji da jarumtaka, yana ji da jama'a, yana ji da iya yaƙi. Ya koyo shiga ta alfahari, ba abin da ake gani to sai ƙwaya idonsa, wanda wannan in ba sadauki ba, ba mai iya kashe shi. Ana ganewa ai? Kamar yanzu a ce mutum ya sa bullet proof ko ina, ko ina a kansa ya sa, ko ina, idonsa ne kawai ake gani. Yaya? To haka ya zo filin yaƙi. Wa kana yukanna bi aba ko yukanna aba zati kirshin, haka ake kiransa, wato alkunya ce ake masa wannan kirshin, sun ce jama'a ake nufi. Ya ce fahamaltu alaihi, sai na fada masa bil anaza, da wannan yar sanda da annabi ya bani, fata'antuhu fi ainihi, na soke idanunsa, famata, da wannan yar sanda. Mutumin da yake da takobi, yake da mashi, yake da makami cikakke, wannan zai gwada maka ba yawan makami ba ne. Yaƙi irada ce, uluwul himma ne, irada ce. Idan za ka yi, za ka yi. Da wannan ƙaramar sanda da annabi ya bashi, da ita ya soke wannan arni. Ya ce haka na soke shi da wannan 'yar sanda ya mutu. To kaji, ƙala Zubair ya ce bayan na doke shi da wannan sanda, laqad wada'tu rijli alaihi, haka nan na ɗora kafafuwa na a kansa, summa tamattaitu, na fisga, wa kana aljuhudu an nazatuha, sai da na wahala kafin na iya cire sandan na idonsa, ta shige. Ana gane wannan? Sai da na wahala. Wa qadin sana tarafaha, kai sai da wani bantale, wani gefe na wannan sanda ya bantale, ya riga ya shige cikin idanunsa, na ainihin caka masa. Wannan sanda sai ta koma kamar wani ramzu, kowa yana so ya taɓa sandan nan, saboda albarka wannan sanda. Na farko daga manzan Allah take. Fasa'alahu iyaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ya dan bashi wannan sanda aro. Annabi ya bashi kyauta, kuma annabi ya zo ya ara a hannun shi. Fa'atahu iyaha, ya ɗauka ya ba manzan Allah. Falamma qubida sallallahu alaihi wasallama akhadhaha, da annabi ya rasu ya zo ya ce sanda kaza, sanda kaza ta wuce, a damun da kayana. Ana ganewa ai? Ai kai ba kai da annabi ya baka abu ka ƙyale wani. An gane ai? A ce a dawo man da sandata. Aka ko ɗau sandar shi aka bashi. Sun matsalabaha Abubakar, Abubakar ma ya nema, shi ma yana son a bashi aro. Fa atahu iyaha, ya ɗauka ya bashi. Abubakar da ya riƙe yar sanda. Falan ma qubida, shi ma dai sai da ya rasu. Da Abubakar ya ainihin koma ga Allah, akazaha, Zubairu ya sake koma ya karɓo sandar shi, yana nan ne da sandar shi. Sun masalaha Umar, Umar ya zo ya ainihin roƙi aro, fa zahu iyaha, shi ma ya ɗauka ya bashi. Haka aka yi ta yi. Falan ma qubida Umar akazaha, da Umar ya rasu ya sake zuwa ya karɓa sandar shi. Sun masalaha Usmanu, Usmanu ma ya ce a bashi, fa zahu iyaha, ya ɗauka ya bashi. Falan ma qutila, a lokacin da aka kashe Usmanu, rufi'at ila ali aliyin, sai aka ɗau sandan aka kai gidan Aliyu dan Abi Talib. Fatalabaha Abdullahi ibn Zubair fakanat indahu hatta qutila. Bayan an kashe Aliyu ya nemi sandarsa, haka dai ya zauna da ita a hannunsa har dai Allah ya karɓi rayuwarsa. Wa fi yawmil ahzabi, wannan hadisin dogo ne, yana cikin Bukhari, sun ciro kaɗan ne a ciki. Wa fi yawmil ahzabi, ranan faɗan Ahzab, qalladahu annabi sallallahu alaihi wa salawatullahi wa salamuhu alaihi wisaman la mathila lahu. Kai, wannan Allah ya taimake shi. Annabi da kansa ya bashi wani lakabin da babu irinsa. Annabi da kansa ya bashi lakabin da babu irinsa a ranar faɗan Ahzab. To kaji, to kaji.
Menene lakabin? Haithu qala lahu fidaka abi wa ummi. Annabi ya ce mahaifina da mahaifiyata fansa ne gare ka. Malamai suka ce ba wanda annabi ya taba gayawa haka sai Az-Zubairu, babu shi. Jama'a, muna gane wannan? Kai ne za ka yi aiki ka samu matsayi. Idan wannan addinin bai koma mana addinin aiki ba, in dai addinin karatu ne kadai ko addinin da'awa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, haka za mu tsaya fa wuri ɗaya. Idan da za a ɗauko maka misali, babu wani ɓangare guda ɗaya da za ka nuna face maƙiya Allah, arna da munafukai sun sha gabanmu. Ka duba ka gani, babu wani ɓangare da ba su sha gabanmu ba, ko ina sun sha gabanmu. Me yasa? Saboda muna yi kamar ba da gaske muke yi ba. Muna yi kamar ba da gaske muke yi ba. Ba za ka gane al'umma suna da yawa a wannan duniya ba ko a wannan gari namu sai idan Allah ya sa ka yi idi a nan Abuja. Eh? Ka yi idi nan Abuja, duk masallacin idin da ka sani ka je ka gani. Mutane sun gama kwashe jiki sun tafi gida, sai ka ga kamar babu wanda ya tafi, kai kamar zuwa aka yi aka karo mutane. Ko ba haka ba? To amma fa za ka ga cewa filin idin kayan aiki cikakke bai da shi. Idan da za a nemi cewa a ɗauki darasin da aka karantar a wannan idin don ya kai zuwa ga sauran al'umma, nawa za a biya a ɗauka? Ƙarshe sai ya gagari mutane. Za ka iya ganin mun kai mu 30, mun kai mu 50, amma abin da za a ɗauki darasi a yaɗa ko don gaba ko don amfanin waɗanda ba sa wurin, wallahi za ka ga ya gagare mu. Jama'a, ana gane wannan? Yadda muka zauna masallacin da muna karatu, fata ta ba za mu wuce 100 ba nake gani. Mu ɗauka mu 100 ne ga mu a masallacin nan, amma ƙita'a guda na karatun sai a samu sama da mutum 300,000, 500,000 sun kalla kuma sun bi sun saurara. Shin wannan ya nuna suna wajen ana karatun da su? Idan ba a ɗauki karatun ba, sun ma san an yi? Amfanin zai kai gare su? Idan zamani ya zo, ku ci amfanin zamanin, ko ba haka ba? Yanzu ɗan karatun da ya rage bai kai kaso 1/10 ba na Shek Abubakar Mahmud Gumi, irin karantarwar da ya yi. Yanzu babu karatunsa 1/10, wanda da za a samu waɗannan tasjilat za su warware matsaloli da yawa da suka dame mu yanzu. Ƙarshe ya yi karatun kuma ya bayani a kai. Da yawa yau ana cikin wasu matsaloli, sai a ɗauko wani kaset na Shek Ja'far a saka, sai ka ga kaset ɗin gashi a lalace amma ana gane sautin, kuma sai ya warware wata matsala da ta dame mu. Haka ne ko ba haka ba? Haka nan Sheikh Albani Zaria da sauran malamai. Duru ma'az zamani haithu dara. Wannan na ba mu misali ne kawai. Misali, wasu wuraren idan na ga wani karatun da ya fita a masallacin nan ko a wani masallaci, ka ga mutum 100,000 kaza. Akwai wanda nake dubawa kwanan nan, kusan mutum 300,000 da wani abu, ya ta sama 350 suka kalli kita a guda. Mutum dubu, wannan ta hanyar mutum ɗan mutum guda, kuma ba shi kaɗai ba ne, akwai ɗaruruwansa. Mun gane magana? Ashe kenan wanda jarinsa ya shiga cikin yadda ake ɗaukar karatun da yadda ake sa data a yada, shin wanda jarinsa ya shiga akwai asara gare shi? Kowannan ya gagare mu. Wannan fa addinin ne an ƙi a taimake shi. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Shin wai addini nan da gaske muke kuwa? Da gaske muke yi? Wanda ina gaya muku wannan, idan da malaman addinin Islama a ce mu za mu ciyar da su su karantar da mu, da sun daɗe da mutuwa. Kun fahimci magana? Malamanmu na musulunci, da mu za mu ciyar da su da arzikinmu, su ko su zauna su karantar da mu, da duk sun mutu gaba ɗaya, kakaf da sun mutu. Eh, saboda wani malam, mutumin da zai ga riga da aka ba malami sadaka, riga, ko ya ga mota da wani ya saya, ya ce malami ya riƙa hawa yana zuwa wa'azi, wallahi wani sai ya ji kamar ya mutu. An fahimta ai? Yau da za a ɗauko mota a ba limamin masallacin nan, to an ba shi aiki ne, zai ta sayan mai, zai riƙa sabis, ko kun ba shi kuɗin sabis, kun ba shi kuɗin mai, ana ganewa, kun ba shi kuɗin gyara da kuɗin kaza.
Za ka samu menene source of income ɗin shi bai kai ya iya ɗaukan nauyin abin ba, sai dai ita fama, ita fama, haka za a tafi. Amma a haka kuma wani yana jin haushinsa, rigar da ya gani a wuyansa ta sadaka yana jin zafinsa. To idan aka ce wannan shi zai ciyar da malami, ai ga malam can na hango shi a kabari. Allah ya sauwaƙe, gyara zukatanmu. To dai addinin Musulunci addinin aiki ne, da aiki ake ɗagawa. In mun shirya mu yi aiki mu yi, Allah ya ba mu iko. To wannan kenan. Ya tsaya ya yi aiki tukuru har Annabi ya bashi lakabi, ya ce mashi fidaka abi wa ummi. Ya ƙulu Abdullahi ibn Zubair, yanzu ga ɗansa nan zai ba mu labarin yadda aka yi, ko ka ce ya abin ya faru. Ya ce kuntu indal ahzabi ana wa Umaru ko Ibnu Abi Salama, da ni da wani yaro matashi da ake ce ma Umar Ibnu Abi Salama, na kasance a ranar faɗan Ahzab ma'an nisa'i fi atami Hassan, ina tare da mata a nan ganuwa da ake ce ganuwar Hassan. Fa idza Zubairu ala farasihi, sai ga mahaifina a Zubairu akan doki, yaktalifu ila Bani Quraiza, yana kutsawa cikin Banu Quraiza, marratan marrataini aw thalath, ya kutsa ya dawo, ya ƙara kutsawa ya dawo. Falamma raja'atu, da na dawo, qultu, sai na ce ya abati, ya kai babana, ra'aituka taktalifu, na ga ka kai ka komo, menene labari? Ana ganewa? Idan ya yi abu yanzu ɗa ne yake tambayan uba meye dalilin da ake yin kaza don ya samu ilimin. Na ga kana ta kutsawa ka kai ka komo cikin Yahudawan nan. Faƙala ya ce ra'aitani ya bunai, dama ɗana ka ga duk abin da nake kana kallo na? Qultu na'am, nace ai baba ina kallon ka kar. Kala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya ƙulu, muna zaune ne sai na ji manzon Allah yana cewa man ya'tini, man ya'ti Bani Quraizata fa ya'tini bi khabarihim. Banu Quraiza sun tono manzon Allah, sun taba Annabi, za a yi fada da su, yanzu ana neman wanda zai je ya gano ƙarfinsu ya zo wa Annabi da labari. Ana ganewa? Ya kai ɗan leƙen asiri, ga irin wanda ake yi a tafi aljanna, ba na tsiya ba, irin wannan ake mai amfani. Leƙen asiri, akwai wanda in ya hangi runduna to zai iya takamin cewa mutum kaza ne saboda ƙwarewa. Akwai wanda in ya hangi gidaje zai iya cewa yawan mutanen da za a samu a gidajen nan kaza ne, tsakatsakiyar su kaza ne, ƙarancin su kaza ne. Akwai masu irin wannan ilimin. Me suke ciki na tanadi zai iya fahimta wani abu. Annabi ya ce wa zai je Banu Ƙuraiza ya zo min da labarin su filla filla, mu san hanyar da za mu bi mu kau da su, tunda ya zama dole a Madina ba mu iya yin addini sai mun watsar da su. Akwai wanda in kuna zaune tare wallahi ba zai bari kai addini ba sai ka sa kafa ka yi facali da shi, in ba haka ba kana nan a wuri ɗaya. Haka suka takura wa manzon Allah, ya faɗa su rusa, su ƙulla da wancan, su ƙara ƙullawa da wancan, a matsayinsu na masu littafi, masu annabi. Shi kuma a matsayinsa na annabi, madadin su haɗa kai da shi sai su haɗa kai da arna 'yan bautar gunki, saboda bala'in hasada, saboda ƙiyayya da manzon Allah. Ya ce annabi ne ya buɗe wata ƙofa ya ce wa zai iya ɗaukan irin wannan hatsari ya shiga cikin Banu Ƙuraiza ya zo min da labari. Fantalaktu, ni ko da na ji wannan magana sai na gani na cancanci wannan lada, sai ko na tafi. Falamma raja'tu jama'a li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abawai. Bayan na dawo sai Annabi ya tara mani iyayensa. Ana ganewa? Annabi ya tara man iyayensa, bi ma'ana iyayensa guda biyu. Faƙale ya ce fidaka abi wa ummi, iyaye na uwa da uba fansa ne gare ka ya kai Zubairu. Wato ya kai ƙololuwa wajen farantawa Annabi rai. Ana ganewa? Annabi bai taɓa gaya wa kowa haka ba, sai dai shi a ce fidaka abi wa ummi. Amma saboda Azubairu ya kai ƙololuwa wajen faranta masa rai, ya yi leƙen asiri, ya yi aikin da ya kamata, ya zo da bayanin da ake nema. Wato wani lokaci ko na ji zafinmu sai in koma da in huci, don tsakani ga Allah musuluncin nan da wuya mun fahimce shi.
Ba mu fahimce shi ba, tsakani ga Allah kenan. To wannan kaga mutumin da ya kasa fahimtar musulunci da inda ya sa gaba, so batun ka ce ya dawo ya yi musuluncin da ake so abu ne mai kama da wahala, saboda an bi duk wata hanya da za a bi a tabbatar ba mu fahimci musulunci ba. Menene abin saƙon da ake so a fahimta? Yau ka zo ka tara mutane ka ce kwanan nan aka yi tafsirin Ramadana, eh, da Allah zo ka min bayanin abu 10 da ka fahimta inda ka je tafsiri. Wanda ya ƙoƙari ya kama fassara, fassara ya ji amma bai fahimci komai ba. Banda fassara mai ka fahimta? Dan akwai fassara daban, akwai kuma mai ka fahimta daban da wannan magana. Ƙarshe mutum ya kasa kawo maka fassarar ma. Eh, shi ai sauri ake, ana ta fassara ayoyi ana wucewa. In kuma ba a yi saurin ba ya ce ba a sauri. Ko ba haka muke ba? Kai, malamin nan har yanzu a aya ɗaya yake fa. To bari ya dan matsa, kai ka zo kai bayanin ayar. Ko ba haka ba? Tunda shi a aya ɗaya yake, kai ka tafi 10. To kaji, don haka ya jama'a, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fidaka abi wa ummi, tambaya shine wato mutum nawa Annabi ya taba gaya wa haka? Kila na ba mu wannan jarabawa. Eh, kowa ya je nemo mana mutum nawa Annabi ya taba ce ma fidaka abi wa ummi. Dawa dawa, a je a nemo mana waɗanda suke ba Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya. To dai su ne suke samun irin wannan matsayi. To kaji, wa fi yawmil Yarmouk fi khilafati Abi Bakr. To yanzu kaga Annabi ya kwanta ko ranan faɗan Yarmouk a zamanin khalifancin Abubakar, Allah ya kara masa yadda. Abalal farisu bala'an hasanan, nan ne wannan soja ya gwada soja ne shi, wannan barde a Zubairu dan Awwam ya gwada shi almajirin manzan Allah ne. Hatta kana ashabun nabi sallallahu alaihi wa sallama yaquluna lahu ala tashuddu fa nashuddu ma'aka. Ya kai a Zubair, ba za ka kai bara ba, mu ma mu kai bara tare da kai? Ba za ka kai hari ba? Yanzu kowa ya sake mai fagen nashi ne, in ya shiga a bishi, in ya tsaya kowa ya tsaya. Eh, ai shikenan ko? Wannan ai babban karatu ne. In ya kai hari su bi shi a kai hari, in ya tsaya a tsaya. Ba za ka kai hari ba, mu ma mu bi ka mu kai hari. Wannan kaɗai ya isa shaida ko? Eh, to kaji, fahamala alaihim, da aka nemi ya kai harin ko sai ya kai hari. Fadarabuhu darbataini ala atiqihi, nan ne aka yi mishi manya-manyan sara guda biyu a kafaɗunsa. Bainahuma darbatun duribaha yawma Badrin, daga ciki akwai sara da aka sare shi ranar faɗan Badar. Da ya zo faɗan Yarmouk aka sake sare shi a wannan wurin. Ka san me ake cewa? Tabo, idan aka taɓa tabo akwai matsala ko? Musamman babban tabo. Wannan mugun ciwon da ya ji a faɗan Badar, nan ma sai aka ƙara saran shi a kai, sai aka buɗe ciwon ranar faɗan Yarmouk. Duka dai a ƙoƙarin kare manzon Allah. Ƙala ibnuhu Urwa, ɗansa da kaji ana cewa Urwatu Ibnu Zubair ko, ɗansa yake cewa fa kuntu udkhilu asabi'i fi tilka darabati al'abu wa ana sagiru. Saboda girman tabo ina saka hannuna cikin tabon, ina wasa da wannan tabon da ke jikin babana ina garami. Malam, taban da yake za a tura hannu a ciki ba ƙaramin magana ake ba. Eh, amma bai hana gobe in ya ji faɗa ya sauri ya shiga. To kaji, masu kara Annabi sun wuce. To kaji, yanzu sai rakaɗi. Akwai rakaɗi. Wasu zaman su jikin Annabi ba wani abu suke janyo masa ba face illa. Kai ka ce na Annabi ne, amma ba ruwansu da manzan Allah. Hakikatan ba ruwansu da manzan Allah. Ko me zai samu addininsa ba ruwansu. Wannan ya tabbata zahiri ga shi kana gani. Shaksiyarsa idan aka taɓa darajarsa babu abin da ya dame su. Jama'a muna fahimtar wannan? Kuma kamar yadda duk bayanai sun gabata ne, kuma ka je ka nemo, yanzu mun baka aiki ka nemo wane mutum guda da ka sani babban mutum ɗan siyasa Babban mutum, jami'in gwamnati ko wani jagora wanda i fito ya yi magana don an taɓa darajar Annabi. Idan ka san shi, ka faɗo shi. Mutum ɗaya, ba fa wanda ya yi wani aiki ba, wanda ya yi magana kawai, magana, magana kawai. To malam, idan malamai suna munafunci, to ina ga wanda ba malami ba? Eh, wai shi so yake ka a sashi cikin terrorist. Ai kana ciki, baka sani ba ne. An fahimta ai? In dai arne ne, kana ciki. Bari ku je ku tara kafafen yada labarai, dan abin da suka fito da shi kwanan nan cewa musulmi ne suka nemi wannan yarinya da lalata. Da suka neme ta da lalata, yarinya ta ƙi. Bayan ta ƙi wannan lalata, sai suka ce su mata sharri su kashe ta. Ƙungiyar CAN ta fitar da wannan ƙarya. Ai kaga babu maturity a ciki, babu dattako. Ko za ka faɗi magana, ka faɗi gaskiya. To akwai wanda bai ji wannan sautin ba? Eh, ai kowa ya ji, amma da yake ba su da kunya. Ka ji yadda Osinbajo, ina faɗi ne ƙararrafa, Osinbajo ya nuna ɓacin ran shi a kashe Deborah. Amma yanzu gashi an kashe mutanenmu, kuma kisa na zalunci. Ita Deborah ta yi laifi ne ai, ko ba haka ba? Hatta cikin Kirista, kamar yadda Allah ya ce akwai masu adalci, akwai waɗanda suka ce bata kyauta ba, kuma maganar da ta bata yi daidai ba, bata yi ladabi ba daga cikin Kirista. Amma Osinbajo da ire-irensa suka yi da ƙungiyar CAN suka yi ƙememe da idanu, suka yi Allah wadarai da wanda suka kashe ta, ba su yi Allah wadare da abin da ta aikata ba. Wato matsayar Osinbajo da ire-irensa, suna Allah wadarai da kashe ta, amma ba su Allah wadare da zagin Annabi. Kaga mu ma dole mu Allah wadare da Osinbajo, Allah wadare da CAN. Jama'a, mu akan Annabi fa ba ma ɗagawa kowa, kuma a haka muke, iyaka inda za a samu ƙololuwa ƙarƙashin ƙasa, kuma ka zo ka tadda mu muna jiran ka, iyaka kenan. Yanzu gashi an kashe yara ƙanana, an zubar da jininsu akan titi, ba wanda bai gani ba. Mace mai ciki da yara ƙanana. Me Osinbajo ya faɗa? Eh, me ƙungiyar CAN ta faɗa? Duk sauran munafukan malamai, me waye fito ya wata magana? Wai malamin addini ya ce ai ba za a ɗau doka a hannu ba, sai hukuma. Wace hukuma kake magana? Nawa aka yi? Duk wanda aka kai wa hukuma ba abin da yake yi. Cin mutuncin Annabi ba za mu yarda da shi ba. Kawai misalin da muke badawa, in dai matsayi kake nema a Najeriya, daga matsayin shugaba Buhari sai matsayin wa? Sai matsayin Osinbajo. Wannan bai hana Osinbajo ya zo ya kare ɗan addininsa bai kare addininsa, kuma ya yi daidai da ya kare addininsa. Shi ma wancan ya kare nashi mana, shi ma ya kare addininsa mana. E, ko ba haka ba? Idan ka fito ka kare addininka, ni ma an kare nawa. A'a, shi wannan yana masa kara, yana jin kunyar kare Annabi, shi ko baya jin kunyar kare wannan yarinya. Inda za ku gane cewa muna da matsala kenan. Sannan malamai, duk wanda yake cewa wai in an aje a kai ma hukuma, da yanzu yarinyar tana cikin jirgin sama ko an kai ta Ingila, gata za a yi mata. Duk wanda ya zagi Annabi sai an mai gata. Kuma ku je ku bibiya ku gani. Don haka ga mutanenmu nan yanzu muna sa idanu ne, mun saka idanu muna saurare. A cikin dai 'yan takararmu gaba ɗaya na musulmi, ba mutum ɗaya da ya fito ya ce kisan can da aka yi a ƙasashen Inyamurai ba kyauta ba. Har yanzu dai ban ji mutum ɗaya ba, ko sauti ko rubutu, ba mutum ɗaya, kamar ba a yi komi ba. Sannan babu wata jarida in banda Daily Trust da ta buga wannan labarin ƙarara. Ita ko Daily Trust dama ta 'yan arewa ce. Ba a sami wani gidan talabishin da ya yi wannan bayanin ba. Su Sahara Reporters duk ba su gani. Ana ganewa ai. Idan kai har yanzu baka fahimci ana yakar Annabi ba ne da addininsa, ana yakan musulmi da addininsu, so lalle har yanzu baka san ciwon kanka ba. Don haka maganar da muke yi, al'ummar mu ta kai sai mun musu baro baro. Kuma gara da Allah ya sa aka yi wannan walƙiya, kuma na ji daɗin abin da shi Osinbajo yi wannan abu, kuma yana takarar fashi ma, kuma yana so mu zaɓe shi, sai bai ji daɗi ba. Kuma abu ne barbaric, wane ne ya dai kawo wani turanci can ya buga.
Bai ji daɗin abin da aka yi ba na me na kashe wannan, amma zagin Annabi ba matsalar shi bace wannan, ba ta shafe shi ba. To muna jiran kowa mu ji abin da zai faɗa, muna sauraren shi. Me za ka faɗi akan wannan kisan da aka yi? Kuma wannan matar da aka kashe, me ta yi? Me ta yi? Wa zai faɗa mana abin da ta yi wanda aka faɗi laifinta? Duk yadda kake tsammanin abin nan ya wuce haka. Kuma in dai Najeriya ne, duk wanda aka kashe baban shi ya yi haƙuri kawai sai ranar lahira, ba abin da za a yi. Tun da kaga an kama janar na soja, wanda yake janar na soja an kashe, ba abin da aka yi. Kwana-kwanan nan sojoji biyu yanka su aka yi, ko har an waye gari yar uwar sojan ta fito tana kokawa, har yanzu gidan soja ba su je sun ce musu ashe abin da ya faru da ku kenan ba, Allah ya sauwaƙe babu. Wanda fa yake musu aiki kenan yana tare da su. Da haka wannan masifa ta wuce da kake tsammani. Kuma tsakani ga Allah, to mutane sai sun tashi za su kare kansu tsakani ga Allah. Gwamnati ba za ta kare mutane. Mun faɗi wannan miraran wata kiraran, wanda ya ji haushinmu ya ji haushinmu ko, amma kuma daga baya ya ga abin da muka faɗi cewa ba za a kare al'umma ba, kuma ba da gaske ake yi ba. Jinin mutane ba ya da daraja. Allah ya ba mu mafita. Wal mi'at ko dubban mayaka da ɗaruruwan mayaka, bi ma'ana in ya shiga su shiga, in ya fita su fita. To kaji, walaqad ahabbahu annabi sallallahu alaihi wasallama hubban jamman. Annabi ya ƙaunaci Zubairu ƙauna mai girman gaske, hatta ƙala, har sai da annabi ya ce inna li kulli nabiyyin hawari. Kowane annabi yana da mataimakinsa, yana da irin mai taimaka mashi, dogarin shi. Wa hawariya az-Zubair, diko mai taimaka man shine Zubairu. Wa hadha sharafun ma ba'dahu sharaf. Wannan girma ne ba wani girma bayansa. Wa qad basharahu annabi sallallahu alaihi wa sallam bil janna. Annabi ya masa bushara da aljanna. Fa qala, ya ce wa Zubairu fil janna. Wa kama ahabbahu alhabibu alaihi salatu wa salam, kamar yadda annabi ya kaunace shi, ahabbahu khulafa'uhu, khalifofin annabi sun kaunace shi. Fa hadha Abubakar radiyallahu anhu, kai ga Abubakar ma, zawwajahu bibnatihi Asma. Abubakar ya auren masa da yarsa Asma. Kenan Az-Zubairu sirikin wane ne? Sirikin Abubakar. Shi ya aure Asma bintu Abi Bakar radiyallahu anha. Wa hadha Umaru, sai ko ga Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ja'aluhu mustasharan lahu fi hayatihi, shine babban mai ba da shawara. Duk wanda ya yi gwamnati ya kewaye kansa da makaryata da maha'inta, to za su yi ta ha'inci da sunansa, kuma ranar lahira shi Allah zai tambaya. Idan aka je lahira kai ka kare shi, bari a je lahirar in wasa ake a can za ka sani. Don haka in za ka kewaye kanka, ka kewaye kanka da mutanen kirki. Duk wanda rashin daidai ɗinsa ya bayyana, ka kau da shi ka nemo wani. Ko ba haka ba? Ya tabbata maha'inci, canja shi, nemo wani. Allah gyara zukatanmu. Umar ɗan Khattabi ya sanya Zubairu a matsayin mai ba da shawara. Wa ahada man ikhtarahum lil khilafati ba'da mautihi, yana cikin mutanen da Umar ya zaɓa su maye shi bayan ya rasu. Umar ya yadda Zubairu ya gaje shi. Ka kusan magana ba karama bace. Yana cikin waɗanda Umar ya kawo sunansu. Wa hadha Usman radiyallahu anhu, to sai ga zamanin Usmanu, Allah ya kara masa yadda, usiba bi ru'afin shadidin, wato ya samu haɓo mai tsanani, hatta habasahu anil hajji, wannan shekara ko hajji bai je ba, ya samu rashin lafiya, ya ta samun jini na zama masa, bai samu zuwa aikin hajji ba. Wa ausa, yayi wasiya. Fadakala rajulun min Quraish, sai ga wani mutum daga cikin mutanen Makka, Qurayshawa. Faqala, ya ce istakhlif, muna ganin kamar ciwon nan ba zai bakka ba ya kai sarkin musulmi, ka samu wanda za ka ɗora mana bayan ka ya kai Usman. Kala ya ce wa qaluhu, mutane sun ba da shawaran wanda za a sa. Kala na'am, ya ce eh. Kala ya ce wa man kala, wa aka ba da shawara? Fasakata, mutumin ya shiru bai kawo suna ba. Ana ganewa? Mutane dai sun ce ka sa wani, amma suna da wanda su suke so, amma kai ka faɗi wanda kake so wanda zai ɗora bayan ka. Fadakala alaihi rajulun akar, wani mutum ya sake shigowa ya duba Usman. Yuqal ko yuqalu innahu al-Harith, ana cewa shine al-Harith.
Faƙala, ya ce, istakhlif, ya kai Usman, ka samu wanda za ka shugabantar a bayanka, ka ɗora wani. Faƙala Usmanu, Usman ya ce, wa ƙalu, kuma sun faɗi wanda suke ba da shawara? Ƙala, ya ce, na'am, an faɗi. Ƙala, ya ce, faman huwa, wane ne? Ƙala, ya ce, fasakata, shi ma ya shiru, bai iya faɗi ba. Muna ganewa ai, don akwai wato ka zo ka cewa ne ake so, to akwai magana. Ƙala Usman, sai Usman ya ce, fala'allahum qalu az-Zubair, kai dai ko mutane sun zaɓi Zubairu ne baka son gaya mun? Qala na'am, ya ce tabbas kuwa, yadda kai tunani haka, mutane kansu sun ga cewa Zubairu ya fi dacewa. Qala, ya ce, amma wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah da raina ke hannunsa, innahu la khairuhum ma alimtu, a iya sani na babu wanda ya fi Az-Zubairu dacewa ya maye kujeran manzon Allah. Rantsuwa Usman ya ce ya rantse da Allah ba wanda ya fi Zubairu dacewa. Ka ko ga dillalin wada shi ya san kuɗin jariri, ko baka gane ba? Dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Shi da yake zamanin ya san waye Zubairu. Mu nan ba za mu fahimci komi ba. Duk wanda ka je yana magana ba abin da zai fahimta, saboda bai san waye Zubairun ba illa a tarihi. Amma shi ya san Zubairun, ya yi mu'amala da shi. To kaga shi ne aula ya faɗe shi. Ya ce ya rantse da Allah ba mutumin da ya kai a Zubairu dacewa ya gaji kujeransa, babu shi. Wa in kana la ahabbuhum ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, duk da dai cewa shine wanda yana daga cikin wanda annabi ya fi so. Wantakala Zubairu ila jiwari rabbihi liyalqa ibna ammatihi sallallahu alaihi wasallam. To dai Zubairu ya koma ga Allah don ya haɗu da ɗan gwaggwansa, domin annabi ɗan gwaggwansa ne. Ana ganewa ko? Sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, nan ne ƙarshen tarihin Azubairu. Idan Allah ta'ala ya kai mu rana ita yau, za mu tashi Abdurrahman ibn Auf insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.